To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu yanzun wani babban ɗan sandan Najeriya ya fusata bayan wani mummunan ciwo da ya samu lokacin da rikici ya ɓarke tsakanin 'yan sanda da kuma 'yan ta'adda a dajin Galadimawa. Idan ba ku manta ba, kusan shekaru ɗaya kenan da faruwan wannan al'amari, wanda shi wannan ɗan sanda a lokacin da wannan rikici ya ɓarke, lalle 'yan ta'adda ne suka shigo wasu ƙauyuku a Galadimawa, inda suka zo suna kashe mutane. Daga wannan lokaci aka yi waya aka kira sojoji da 'yan sanda da 'yan sa kai, inda aka ce lalle su kawo ɗauki, 'yan bindigan nan suna kashe jama'a kuma sannan sun yi garkuwa da wasu. Wanda daga jin haka 'yan sanda ba su tsaya wata wata ba, take yanke suka haɗa runduna inda suka zo suka tunkari wannan 'yan ta'adda. To bayan sun zo ne kuma sai faɗa ya ɓarke a tsakaninsu, wanda a wannan lokaci aka kashe 'yan ta'adda da dama, su ma 'yan sanda da sojoji aka kashe wasu da dama. Amma duk da dai haka, a wannan lokaci 'yan sanda su ne suka samu gagarumar nasara. To shi wannan ɗan sanda yana daga cikin wanda aƙalla a lokacin an mishi harbi aƙalla ya kai biyar ko kuma a ce sama da biyar, tunda baccin an harharbe shi an kai shi asibiti, wanda aƙalla sai da aka fitar da shi har ƙasar Indiya, wanda a cikin jikin shi an cire bullet aƙalla guda biyar, banda sauran raunuka da ke jikinsa. Wanda dai a taƙaice wannan ɗan sanda kamar yadda kuke gani an riga an mishi raga-raga, wanda dai yanzu kusan yana rayuwa ce mara amfani, kuma wanda yanzu haka wannan aiki da yake na ɗan sanda ba zai iya ci gaba da wannan aikin ba, tunda an riga an mishi lahani. Wanda ya ce lalle baccin an kai shi ƙasar Indiya wani attajiri ne ya taimake shi. To amma kuma daga baya baccin ya kai shi ƙasar Indiya, inda ya ga aikin da za a yi mishi da yawa. Daga wannan lokaci wannan attajiri ya saɓule ya bar shi a ƙasar Indiya, inda ya ce da dama an mishi wasu ayyukan, wasu ayyukan kuma ba a samu damar yin su ba saboda babu kuɗi. Inda ya ce dai yanzu ƙasar Indiya suna buƙatar kimanin kuɗi aƙalla wanda ya kai miliyan 100 na wannan wanda za a yi mishi aiki, banda kuɗin jirgi zuwa da dawowa. Sai dai wannan ɗan sanda ya fito ya koka, ya ce rundunar 'yan sanda na ƙasa ta yi watsi da shi, ba ta sa mai hannu ba, inda ya ce gwamnonin arewa, gwamnonin kudanci, ya ce gaba ɗayansu ba wani magana da suka yi akan wannan ɗan sanda, inda ya ce shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu shi ma ya watsi da shi, inda ya ce to lallai irin wannan watsi da ake yi da 'yan sanda da sojoji idan sun samu ciwo wajen aikinsu, a nuna cewa lallai su ba komi ne ba. To ya ce in Allah ya so yarda irin wannan abin zai sa kuwa jama'a da dama su daina shiga wannan aiki na ɗan sanda, wanda kuma a ƙarshe za a wayi gari kwata-kwata a ƙasar babu ɗan sanda ko soja, wanda kuma a ƙarshe daga nan shikenan wannan matsala ta tsaro kuma a ci gaba da fama da ita, tunda kowa ya san idan ya shiga wannan aikin in ya samu irin wannan lalura babu wata gwamnati za ta iya kulawa da shi. Sai dai wasu da dama suna ganin wannan ɗan sanda abubuwan da yake faɗa gaskiya ne, kuma abin da ya kamata cewar wannan abin da ya same shi lalle gwamnati ta ya kamata a ce ta ɗauki nauyin shi ɗungurungum shi da iyalansa har a ce ya samu sauƙi. To amma kuma sai ta yi watsi da shi. Dama haka yake faruwa ko da wani lokaci, kamar yadda malaman addini suke faɗa cewar ko yanzu misali kamar 'yan fim ne, lokacin da budurwa ta zo tana da ƙuruciyarta, a wannan lokaci za a ɗauke ta a sa ta a cikin fina-finan Hausa. Amma duk lokacin da aka ce yanzu ta riga ta soma tsufa, sai ka ga kwata-kwata an daina yayinta kuma ba ɗauko ta a sa ta a fim. Mafi yawanci dama su 'yan matan nan an san abin da suke samun kuɗi da shi shine abin da suke samun kuɗi da shi shine wannan 'yan mata, wannan samarin nasu da suke ɗaukar su su kai su can su kai su can, su suke ba su kuɗi mafi yawanci kenan. Sai za ka ke ganin ko su dama da sun zo sun fara fim duniya ta san, sai ga sun daina wannan harkar fim a ƙarshe, inda ake zargin suna komawa bin maza ko da wani lokaci. Kamar yadda wannan ɗan sanda ya faɗa, lallai shine idan gwamnati tana ba 'yan sanda taimako, to da dama za a ga mutane suna ƙoƙarin su shiga wannan aiki, sannan kuma ciki su ma za a ƙara musu ƙarfin gwiwa, wanda ka san cewa ko da 'yan ta'adda sun kawo hari, idan ka je ka rasa rayuwarka, to lallai akwai wani tukuici da hukuma za ta ɗauka ta kula da iyalanka. To amma yanzu kun ga wannan ɗan sanda gashi da ransa, amma kuma rai ba amfani, tun da ya ce yanzu shekaru 5 kenan lallai wannan leda tana hannunsa, ta nan yake fitsari, ta nan yake kashi, inda ya ce wannan leda ita kanta ba ƙaramar azaba ne ba, inda kuma kuna ganin gashi na ya zama wani gurgu gurgu, shi ba mai kafa ba gaba ɗaya, sannan kuma shi bai gurgunce ba, na haka yake rabi da rabi, wanda kuma da ganin shi kai ka san ɗan sanda an riga an nakasa shi. Wannan ko an mishi gyare-gyare lalle fa bai taɓa komawa yadda yake da ba, saboda ya riga ya nakasa. To ko da wani lokaci dama shi irin wannan aiki da kuke gani 'yan sanda suna yi, mafi yawanci 'ya'yan talakawa ne ke yi, 'Ya'yan masu kuɗi irin wannan aikin nama ba a cika sa su ba, saboda duk wanda aka ce maka aiki ne wanda yake irin wannan na ɗaukar bindiga, ko dai kai ka zama ɗan ta'adda ko kuma ka zama jami'in tsaro, to aiki ne mai haɗari wanda kuma yanzu za ka iya rasa rayuwarka. Domin a lokacin da wa'annan abubuwa suka faru shekaru 5 da suka wuce baya, shi kanshi wannan ɗan sanda akwai 'yan uwansa 'yan sanda wanda dama sun baƙunci lahira, shi ma Allah ya yi kwanansa na gaba. To amma kuma lalle yanzu rayuwarsa ba tana cikin jin daɗi ne ba. Ko da wani lokaci abin da zai baka haushi, su kansu 'yan sandan kowa san cewa lokacin da suke da lafiya, suke da mutunci, ba su taimakon al'umma, zalunta al'umma suke. Ni na tabbatar da wannan ɗan sanda, wannan lalura da ya shiga, da a ce kamar yadda suke aiki na ɗan sanda suka yi rantsuwa cewa za su kare dukiyar al'umma ne, sannan kuma za su tsare rayukansu, idan na ci haka 'yan sandan suke, ni na tabbatar wannan ɗan sanda ba zai taɓa wulaƙanta ba. Da ti na san wani ya riga ya ɗauki nauyin wannan ciwo nashi. To amma su kansu 'yan sanda kowa ya san azzalumai ne, Allah Allah suke kawai su samu dama. Da sun samu dama akan mutum, to za ga sun ci mutuncin mutane. Abin da ke faruwa kenan ko da wani lokaci. Kuma wannan abin da ya same shi, jama'a da dama suna cewa lalle Allah ne ya kama shi tun a duniya, kuma irin zaluncin da suke ba al'umma ne Allah ya fara gwada mai karkenta ƙarshen sa tun a yanzu, tun ma kafin ya fito ya koma ga Allah, sai shi ya haɗu da wannan mummunan jinya wanda kuma in ba sa aka ce ba, a haka rayuwar shi za ta kare. Tun da yanzu kowa ya san yadda ƙasar nan ake fama, ana fama da abincin da za a ci ne. Shin ka gani yanzu talaka dan uwanka ba zai taimakon ka ba, kuma wanda kuma aikin da kake yi dama talakawa mafi yawanci su kake yi dan su, to kuma talakawa su kansu ba ka kyautata musu, tunda kowa san abin da ke faruwa. Wani lokaci sai ga asalin ƙasar gumi mai laifi an kama shi da laifi, amma sai ga an kashe gurin yan sanda, an ba cin hanci an sike shi, amma sai ga an kai dan uwansu talaka wanda bai da cin yau bai da cin gobe, ana zargin shi da yawan ƙaramin laifi, kaga yan sanda su kama shi da dinga dukan shi, a ƙarshe sai su har ƙasa. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya kuna gani a Kano, anguwar Fagge, kuna ganin abin da ya faru. Wani ɗan civil defense ne wanda kuma suna da wani yaro a wurin su, wanda shi kuma yaron nan ɗan banga ne wanda yake kula musu da kowane lokaci kama masu laifi, amma kuma a ƙarshe suke zargin ya saci wani kuɗi da ya kai kimanin 1,600,000, wanda kuma a wannan lokaci ya gude ba ofis ɗinsu, inda suka bi shi har Sabon Gari, inda ya je yawon iskancinsa a wannan lokaci, inda suka je suka kama shi suka kawo shi ofis, inda suka dinga dukansa, dukan safe daban na rana daban, sun baccin sun kakkarya shi, sun masa jina-jina. A haka kuma suka ɗauke shi suka tafi da shi gida wajen iyayensa, wanda kuma a lokacin shi wannan lalle wanda ake zargi da ya satan nan, uwarsa tana ƙasar Saudiya, amma kuma haka tace lalle ta ɗauki alƙawari wannan kuɗi ake zargin ɗan ɗanta ya sata, wanda ba shi ya sata ba, ita za ta biya wannan kuɗi a bata lokaci. To amma kuma duk da haka wannan jami'an tsaro suka ce su ba su yadda ba, wannan ɗan ɗa tunda ya sa zargin da ya aikata wannan sata, to su ko kotu ma ba za su kai shi ba, za su yanke mishi hukuncin kisa ne ta hanyar duka. Haka a lokacin nan suka aje shi a office civil defense, inda suka ci gaba da dukan wannan bawan Allah. A ƙarshe dai da suka kashe shi, sai suka ɗauko wannan gawa, inda kuma suka ɗauko ta suka kama iyayensa, inda kuma iyayen suka ce a su ba su karɓi wannan gawa ba, tunda lokacin da yake da rayuwa lallai an ce ku yi haƙuri, wani asara an ji an yarda za a biya ku a ya rubuce, ku sake shi ci gaba da rayuwarsa. Amma kuma suka ce su ina ba kwata kwata su ba sa yin afuwa, duk wanda suka kama da ya riga ya kuskure, to lallai sai aka gane shayi ruwa ne, kuma sai sun wulaƙanta shi yadda bai tunani. Kuma haka suka ci gaba da dukansa har suka kashe shi. To daga nan su kuma matasan anguwa suka ce eh lallai wannan gawa bai kamata iyayen wannan yaro su karɓi wannan gawa ba, a ɗauke ta a mayar musu, in yaso su kai ma DPO su, in yaso sai yanka su dafa su yanka sai su ci naman, tunda suna ganin haka shine mafita. To baccin kuma an je a kai musu wannan gawa, sai aka tada sun kulle wannan office, sun fita sun bar wannan guri. Amma jama'a kuma sai suka aje wannan gawa a guri, inda kuma suka nemi tayoyi da fetur za su kona wannan ofishi. To amma kuma a wannan lokaci sai aka maza aka kira 'yan sanda, inda aka ce to lallai fa su zo, wata rigima ta riga ta barke a ofishin civil defense, inda take yanke DPO shi ma ya turo 'yan sanda da kuma sannan a wannan lokaci aka turo har da sojoji, saboda ganin jama'a sun taru a gurin nan sama da mutum 1000, wanda kuma ana tunanin lallai a wannan lokaci ofishin 'yan civil defense ɗin nan gaba ɗaya kuma za a kona shi. Sannan kuma an san duk inda wani civil defense yake a wannan yanki, lalle shi ma za a iya zuwa kashe shi, a kashe iyalansa. Wanda kuma a wannan lokaci da ƙyar sojoji da 'yan sanda suka wa jama'a haƙuri, sannan kuma suka ɗauki wannan gawa, inda aka wuce da ita asibiti, inda aka ce za a ci a ci gaba da gwaje-gwaje. To kun gani irin wannan rashin imanin jami'an tsaro suke nunawa. Yanzu dan Allah da Annabi, duk wanda aka ce an kama dan shi an mashi irin wannan aika-aika, yanzu ya ga wannan dan sanda ya fito yana neman magani, kaga in ban da fatan diya ba ma abin da zai masa, dan kaga bai taɓa jin tausansa ba. Amma da ce yau mutanen nan idan sun kama mai laifi suna yin aiki tsakanin Allah ne, idan sun tabbatar da cewa kayi aikin laifin nan, to sai a kai ka inda ya kamata a hukunta ka, amma ba wai su kama ka su dinga dukan ka ba. Domin a doka babu inda aka ce wani jami'in dan sanda ko wani jami'in soja ko wani jami'in lauya ya kama ka da duka. A'a, an ce dai idan ana zargin ka ne, to babu wanda ya fi ƙarfin hukuma a miƙa kotu, domin shi alƙali shike da ikon ya karanto dokokin ƙasa da dokokin na addinin musulunci, ya tabbatar da shin menene ya kamata a yi maka cikin natsuwa, a hankali a hankali sai ya bincike har ya gano abin da ya kamata a yi maka, sai a yanke maka hukunci. To amma irin abin da jami'an tsaro suke, kowa sun cewa lallai ba abin da na kyautawa ba.
Akan ƙaramin laifi sai ga sun kashe mutum, babu ruwansu. Sannan abin da zai bada haushi, idan sun kashe mutum, maimakon su bashi cewa lalle kwanansa ne ƙare, sai ga in matashi ne sai su mai sharri, su ce eh, lalle yana shaye-shaye ne, dalilin haka ne yasa lalle ya rasu, wanda kuma su sun san ba shaye-shaye yake ba, ƙarya ne kawai, shan rai ne suka ɗora mashi wannan sharrin. To irin wannan kuma ta sha faruwa, domin yanzu a ƙasar nan da zaka bincike, kusan kullum rana ne sai an samu wanda jami'an tsaro suka kama shi da duka, a ƙarshe suka harka shi, wanda kuma wannan abin da jami'an tsaro suke lalle sun san ba abu ne mai kyau ba, kuma abu ne wanda cewa lalle an san ya taka ma doka, amma ko da lokaci suke yi. To kuma irin wannan doka da hannun da suke yi ko da wani lokaci, irin wannan ɗaukar doka da hannu da suke yi ko da wani lokaci, ya daga cikin dalilin da yasa su ma talakawa suke koyi da su. Kake ganin duk lokacin da aka ce amma talakawa abu, su ma ba su cika kaiwa ƙara ba, sai ga su ma su ɗauki doka da hannu. Saboda menene jawo? Su 'yan sandan lalle su ne suka koyar da mutane ko da wani lokaci in sun kama mai laifi su kama su ci mutuncinsa. To shi yasa kake ganin su ma mutane idan an musu abu, kake ganin ba su ɗaukar, ba su kai ƙarawa, sai su ɗauki doka da hannu. Kuna ganin ko kwanan nan yanzu wanda aka kama Ɗorayi, shi ma da ya buga mata wata wuƙa, kuna ganin haka jama'a shi ma suka tara kansa, wani zaken shi ma aka kashe shi, aka ƙona gawansa, tunda an san cewa yanzu ko da an kama shi an kashe gurin 'yan sanda, san rai kawai za a yi, ba za a yi abin da ya kamata ba. To dalilin da yasa kenan matasa suke ɗaukar doka da hannu. Amma ko da lokaci idan aka tabbatar cewa in an kama mai laifi za a tsaya mishi hukunci daidai da abin da ya aikata, ba za a yi san rai ba. To za a ga lalle mutane bakin gwargwado sun bi doka, sannan kuma za a ga sun dinga kiyayewa, su kansu masu laifin lalle za su dinga kiyayewa, su dinga aikata wannan laifin ba, tunda ka san idan ka aikata wannan mummunan laifi ga fa abin da zai biyo maka baya. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sako na zuwa ga manyan Arewa, manyan 'yan siyasarmu na Arewa, da kuma talakawa 'yan uwana na Arewa. Sunana SP Musa. Wato, shekarun baya na ta bidiyo a kan rashin lafiya na, kan wannan abun da ya same ni a bakin aiki. A yayin da muka je kwatan mutane a dajin Galadimawa, inda na samu mun ƙwace su, amma na hadu da ibtila'in da har ya kai ga na rasa orderly na take. Inda ya kai ga ni ma karan kaina an same ni da alshashi guda biyar a marana. Gunda alshashi ya ɓalle mun jijiyan fitsari, ya ɓalle wajen bayan gida, ya dawo ya sake fasa min wannan ball joint na cinya ɗin nan. To, na ta fama a asibitin Najeriya, an mun surgery ya kai 11 in ban yi kuskure ba, amma duka ba guda ɗaya ƙwaya ɗaya mai kyau. To, ya kai wani lokacin da ma na dawo na koma zaman daji, inda na bidiyo wani bawan Allah ya taimake ni ya fidda ni India, an ja mun aikin wajen bayan gida. To, dalilin matsalan da aka samu da wanda ya kai ni India da ya gudu ya gudu ya bar ni a can India, ya kama dole sanda na dawo gida. To, kwanakin baya na ke na yi bidiyo, amma bidiyo na gaba ɗaya sai ya zamanto kamar ma abun na dawo ina bara. Ni ba mabaraci ba ne, lafiya na nike nima. Ina da harkokin da nike yi, ina buga block in sai ruwa in ci abinci, ni da iyalaina, ba mu da yunwa. Damuwa na shine rashin lafiya na. Rashin lafiya na, gwamnati ta mun shiru, gwamna na Nasarawa State ta mun shiru, gwamnonin Arewa gaba ɗaya sun mun shiru, sanatoci manya-manyan siyasan Arewa gaba ɗaya sun shiru. 'Yan kasuwannin Arewa gaba ɗayansu manya-manyan sun shiru. Malaman Arewa ba wanda ya taba ɗauki bidiyo na ya kafa ya nuna kuka akan a zo a taimaka min. 'Yan social media na Arewa ba wanda ya taba ɗauki bidiyo na ya kafa ya nuna kukan shi akan cewa a zo a ɗauke ni a mai da ni India. Saboda lokacin da na je India da aka je aka mun wannan aiki na bayan gida, domin dama na bayan gida ta ciki ne, kun gani? Dama ta ciki nake bayan gida, kun gani? To amma na dawo ya rage aikin fitsari da wannan na cinyan da kuma aikin wajen mazakuta na, saboda na rasa mazakuta na gaba ɗaya. Shekara 5 kenan nake fama da wannan ledan. Wannan ledan ma karan kanshi bala'i ne. Ina fitsari a leda, ba daman je kusa da iyalina, ga kafan nan kuma kullum ciwo yake min, ba ball joint. India kadai suka min alkawarin cewa za su iya min wayannan ayyukan. Za su sa min jijiyan fitsari na roba, za su haɗa min equipment, mechanism a marana wanda zai ringa sa gabana yana tashi. Za su sa min wannan kashin ball joint nan na mutum.
Amma gaba ɗaya ina ta kuka, maimaita bidiyo, wai 100,000, sorry, miliyan 100 ya gagari manyanmu na arewa su nima mu? Miliyan 100 ya gagari manya-manyanmu na 'yan kasuwa su nima mu? To wallahi tallahi yanzu muna irin wannan abun, to insecurity bai zai kare arewa ba. Saboda mu muke ta fama da matsalar insecurity. Talakawa mu muke fama da matsalar insecurity a arewa. In zan ba mu taimaki ma'aikata ba, wanda sun samu matsalan su a can, wanda sun samu matsalan su a can, sun samu matsala a bakin aiki, an kashe mutum a bakin aiki, in zan manyan arewa ba za su taimake su ba, to wallahi tallahi muna da matsala. In ba mu nuna ma ma'aikatan arewa daga kan sojoji har mabalawa har polisawan, in ba mu nuna musu soyayya ba, to wallahi tallahi akwai matsala. Don ba wanda zai ɗauki kanshi ya je a kashe shi, iyalan shi su ta fama, ya ɗauki kanshi ya je a ja bom ta tashi da shi, ba hannu ba kafa, ya dawo ya zauna ana kallon shi, ba wanda zai aikata wannan. Na yi kuka, na yi kuka, na yi kuka, shekara 5 nake ta kuka. In ban da wannan bawan Allah daga Zamfaran da ya kai ni India an ja min wannan aikin bayan gidan, da har yanzu muna bayan gida ta ciki. To yanzu nan saƙonni na zuwa ga talakawa 'yan uwana, na tabbata cewa arewa muna da mutanen da sun fi miliyan 100. To zan kira account number nawa, talakawa 'yan uwana zalla nake so, mutum miliyan 100 su sa mun 1,000 ɗaya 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 kowane mutum ɗaya. In Allah ya yarda a cikin ƙarshe watan nan za ku ji ni cewa na koma India. Na sai da wasu kaddarori na da kuma last video da na yi, wasu da sunan tura mun taimako, yanzu haka ina da miliyan 5 a ajiye a asusun asibiti nawa. So talakawa 'yan uwana, ku nike so yanzu nan ku fita sha'anin wayannan azzaluman. Gwamna na state nawa, na Nasarawa State nawa, na rubuta mishi yafi abun da yafi, ya fita sha'ani na. Muna ga gwamnonin arewa gaba ɗaya, Niger State, Mina, Kogi, Yobe, Maiduguri, Katsina, Zamfara, Bauchi, Jos, Benue, Kano, Adamawa, duk suna nan. Kowa ya fuska yana kallo na. To wane ne zai ganni cikin irin wannan halin kuma ku tura shi daji ya tafi? Saboda haka ina ka talakawa na, zan kira account number na, kuma manyanmu na arewa ku sa ido a cikin wannan azumin. Na rantse har da Allah, na rantse har da Allah, zan tattaro guragun sojoji, zan tattaro guragun 'yan sanda, zan tattaro iyalan ma'aikatan da suka rasa rayukansu, zan tattaro su, za mu zuba muku alkunutu tunda ba ku da imani. Allah ya isa tsakanina da ku. Wallahi Allah ya isa tsakanina da ku. Ga namban waya na, 090 28 49 6889, 090 28 49 6889, wadda wannan namban nake Opay. Ga kuma FCMB account nawa, 20 31 65 70 23, 20 31 65 70 23. Musa Muhammad Adamu, FCMB account nawa kenan. Ina da ababen da nake ina samu abincin da ci. 'Yan sanda suna biya na bayan an cire su loan na lokacin da na jinya a asibiti, ina da sauran kusan 100,000. Abincin da zan ci bai gagare ni ba, lafiya na nake neman a taimaka min lafiya na, a zo a taimake ni a mayar da ni India, saboda aiki na ya gagari Nigeria. Na je India na dawo, har yanzu na kan fama, a taimaka a mayar da ni India. Sun bani wata 6 ne lokacin, akan za su gama ayyuka na. Da lokacin da wannan bawan Allah ya kai ni India, da samu mutum biyun da sun goya mishi baya, da wallahi watakila yanzu nan ina bakin aiki. Saboda haka, don Allah talakawa 'yan uwana, ina roƙon ku, ku yi gwagwarmaya a kaina, ku samu ku mai da ni India. Ina roƙon ku don Allah da Annabi. Kuma ina son wannan bidiyon da na yi, duk wanda ya katari da shi, ya ma mutane, dubbannin mutane sharing, ya following ɗina, ya making comment, saboda bidiyon ya samu ya je har gun da ya kamata ya je. Ya je wajen su Atiku, ya je wajen su gwamnonin arewa, ya je wajen su Kwankwaso, manya-manyan kasuwanmu, su BUA, su Dangote, ya je wajen su, Su kalla su gani ko sun mu adalci a rayuwa. Wallahi tallahi, irin bautan da na ma Najeriya, na rantse har da Allah, bautan da na ma kasana ba su isa su biya ni ba. Kuma wallahi zan faɗi magana ɗaya: 'yan social media, 'yan malamanmu mu na Najeriya, in ba ku kafa bidiyo na kun nuna damuwan ku kai ba, Allah ya sa tsakana da ku. Kuma duk wanda ya waye ni cewa na aiki a arewa, su Yobe, Maiduguri, kun bai kafa bidiyo na ya faɗi yanayin aikin da na yi ba, bai faɗi yanayin wahalan da na ma kasata ba, Allah ya sa tsakana da shi. Wassalam.